Assalamu alaikum jama'a masu kallonmu, barka da warhaka. Cibiyar nazarin kimiyyar ayyukan gona ta ƙasar Sin ko kuma CAS CAAC a taƙaice ta ƙirƙiro wani sabon nau'in iri na rapeseed, wanda a yanzu haka ake nomansa a birnin Meishan na lardin Sichuan da ke kudu maso yammacin ƙasar Sin, inda aka samu yabanya mai yalwa tare kuma da taimakawa sosai ga ƙara samar da abinci a ƙasar Sin. Sanarwar farko ta manufofin gwamnati ta shekara ta 2025 da mahukuntan tsakiya na ƙasar Sin suka fitar a ranar Lahadi ta jaddada buƙatar ƙara samun yabanya mai yalwa a duk faɗin ƙasar da ci gaba da tafiyar da salon ayyukan gona da ke iya samun girbi mai armashi, ta hanyar shigowa da sabbin nau'o'in iri gami da amfani da fasahohin zamani wajen noman su. Gonakin noman rapeseed a birnin Meishan da ke lardin Sichuan sun samu manyan nasarori, al'amarin da ya zama abin koyi a ƙasar ta Sin. A shekara ta 2024, kwamitin samar da ci gaba da yin gyare-gyare na ƙasar ya sanar da wani sabon shiri na neman cimma burin ƙara samar da ton miliyan 50 na hatsi zuwa shekara ta 2030. Inganta samar da hatsi da amfanin gona da ke samar da mai na da matuƙar muhimmanci ga cimma wannan buri. Kuma samar da sabbin nau'o'i da amfani da sabbin fasahohi da na na'urori da kuma sabon salon gudanar da ayyukan gona muhimman hanyoyi ne da ake bi.